Kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Ni sunana Fatihu Hafiz Isa Gulu, wanda ake cewa Mai Yaro. Kuma a gina unguwa Tudun Wazirci, Kano Municipal. A nan tashi ne katuka na addini da kuma na zamani. Aka kawo yanzu kusan shekara 44 kenan yanzu.
Na'am. Akaramakallahu, za mu so mu ji ya aka yi aka tsinci kai a cikin ita wannan harka ta koyarwa, shin an gada ne?
Na'am. Ita ka ita ta haife ni. Mahaifina na gaba Malam Hafizu da Malam Isa Gulu. Shi ya gada gurin mahaifinsa, ni ma na gada gurinsa. Na tun ban yi wayo ba nake zama na koyar da yara a gabansa, har Allah ya sa kuma ya yi hankalin kaina muna tare da shi, kuma Allah ya masa wafati, wanda abin ya ragama muka ta dawo hannuna baki ɗaya.
Na'am. To akaramakallahu, yau gashi ana gudanar da saukar karatun Alkur'ani mai girma a wannan makaranta ta. Za mu so mu ji wannan saukar karatun Alkur'ani mai girma da aka gabatar karo na nawa kenan?
Alhamdulillah, kusan kasan su iyayenmu ba su wani tsarin na a taro a ce za a gayyato ba, a daga ɓangaren guri aka fara kusan kaso na biyar kenan wannan shekarar.
Karo na biyar.
Karo na biyar kenan wannan shekarar.
Ɗalibai nawa ne?
Ɗalibai ne 21 da kuma da ta ƙwaya uku.
Na'am. To akaramakallahu, za mu so mu ji akwai wani ƙalubale da ake fuskanta ita wannan makaranta ɓangaren gurin zama ko kuma gurin koyarwa?
To abin da ke kasan kusan duk haka Allah akwai ƙalubale. Amma dai musamman ita lokacin akwai ƙalubalen gurin zaman. Ta ga kasan da ake yin ta, ana yi ɓangaren safe, ana yin karatun allo da safe, aka yi na islamiyya da yamma zuwa daga 2 zuwa ƙarfe 5, aka kuma yi islamiyya ta wato littattafai daga bayan sallar magariba zuwa masallar isha'i. Za ku akwai ƙalubale, akwai ɗalibai da yawa, akwai ƙalubale.
To kamar wani irin ƙalubale za ka ɗan?
Na farko dai shine mahallin za a ce an samu mustaƙillin guri da za a ce an kare ɗalibai, don wani shine ingancin karatu.
To aƙalla ba a ƙasar ba, kamar ɗalibai nawa ne a cikin ita wannan makaranta?
Gaskiya in ka haɗa sai baki ɗaya sai 300.
300.
Eh, sosai kuwa, na safe zuwa na yamma.
To ya yanayin gurin da kuke koyar da su wannan karatu?
Saurayen mutane ne. Eh, ake raba su, raba su. Kuma lokacin da na zo, a yi hutun dole. Eh, sosai kuwa.
To wani kira za ku yi ga mahukunta wajen ganin a taimakawa ita wannan makaranta domin a samar mata da muhalli na dindindin?
Gaskiya ne, wannan kiran mun saba yin sa, sai dai kawai a ƙara yin sa ga su mahukunta. Ita harkar Allah, duk wanda i harkar Allah to tabbas kansa iwa. Kuma tabbas ba mu yin wannan haka sai mai rabo. Muna kira gare su cewa lalle su sako hannunsu cikin harkokin na Islamiyya, ganin cewa sun taimaka musu musamman da guraren zama da wani gurin zama shine guri wanda shine kai, shine ingancin sai 70% na karatu, 70% na karatu gurin zama ne.
Na'am. Akaramakallahu, za mu so mu ji wani irin ƙalubale ake samu ɓangaren iyayen yara na gida da suke turo 'ya'yansu makarantar allon nan.
To, alhamdulillah, kasan lamarin ne wanda yake iyayen yara sai da shi akwai haƙuri, amma mafi yawancinsu ba sa ba da hakkin da ya kamace su. Muna kira gare su ne saboda ita abin nan, harkar nan ba ta yiwa dole kowa kuma akwai abin zama. Akwai kaza, akwai kaza, abubuwan da yawa. To muna kiran su lalle su ƙarfi da ƙarfe don cewa an cimma gaci wajen samun ingantaccen ilimi ga 'ya'yansu.
Za mu so mu ji wani irin nasarori aka samu a ita wannan makaranta.
Gaskiya da yawa.
Kamar wanne?
Ka san Allah ya mahaifina da daga gurinsa, wato iya makarantar Alƙur'ani allo ke buranta. Alhamdulillah, kafin Allah ya karɓe shi na ɗan fara gwada buɗe makaranta ta wato samari. Wanda ke karatun hadisi da kuma fiƙihu da abin da shafi Alƙur'ani. Gaban su na fara da kuma sa albarkarsa na fara abin nan. To gashi abin zai ƙara girmama, an ƙara buɗe ɓangaren Islamiyya wadda ake zama daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 5, ana ke Ƙur'ani da kuma hadda Ƙur'ani. Da kuma bayan magariba aka ɗan zauna, aka zauna shi ma ga tutuka na yara kenan da 'yan mata, 'yan mata da makamanta haka bayan magariba kenan. Ba ko tunanin Allah da nan gaba in Allah kai bayan azumi, akwai wato buƙatu za a buɗe makarantar matan aure insha Allah ita ma. Na'am. Ina shirye-shirye insha Allah.
Na'am. To a baya ka ce kai ka ƙirƙiri ɓangaren da za ka ringa koyar da samari Alkur'ani.
Na'am.
To me ya ja hankalinka har ka ƙirƙiri wannan
To shi Ƙur'ani dama dole samari suna al'umma. Shi Ƙur'ani kuma wanke zuciya yake. In baka yi wa yara Ƙur'ani, samari Ƙur'ani ba, to sai a samu datti a cikin zuciya. To amma aka jawo su jiki, Aka buɗe musu ƙofa ta inda su samu Allah cikin sauƙi. To shine abin da ya ji hankali na ce bari mu buɗe musu ɓangare saboda a samu mu gudu tare mu tsira tare.
To wani jan hankali za ka yi da su wa'annan ɗalibai da suka yi wannan sauka a wannan makaranta?
To kamar da wani malami ya faɗa a gurin filin taro yake cewa an sa ɗan bani kawai, ai ba fara ake ba.
Na'am.
Eh, shi ne minal mahadi ila Lahadi, shi ilimi daga zanin goyo zuwa kabari.
Na'am.
Eh, haka ilimin addini yake.
Na'am. Da kira za ka yi ga mahukunta, duba da yadda a baya kai magana cewar wurin zama wani lokacin ma in damuna ta zo sai dai a yi hutun dole. Yawwa, to wani kira za ka yi gare su domin a ringa duba irin waɗannan al'amurori na harkar addinin Musulunci?
Shi in ahsantum ahsantum li anfusikum, wato shi duk wanda i kyauta kansa kyautawa.
Na'am.
Da aka kira da ga su mahukunta cewa da kuma iyayen yara baki ɗaya, lalle a shigo a sa hannu a cikin harkar don cimma gaci.
Na'am.
Saboda mun san cewa yanzu muna duniya, gobe kuma ko mun je lahira nan, abin da muka yi yanzu shi za mu girba.
Na'am. Na'am.
Da kuma shi ne kira kawai.
Na'am. To me jan hankalin da za ka yi da sauran matasa da suke zaune a gari ko ba sa zuwa makaranta, ko kuma wasu da za ka ga sun ma yi saukar, sai ka ga daga saukar kawai an ajiye an shiga wani ɓangare na daban?
To ai malam, duk ce matasa, wato ina jinjina maganar matasa.
Na'am.
So suna al'umma, babu yadda za a ce matashi iyaye suna kallon sa su ƙyale shi, babu magoga ta zuciya shine Alƙur'ani.
Na'am.
Babu magoga shine hadisin Annabi. Babu magoga shine abin da furu'a da sanin Allah da kuma yadda za a bauta Allah.
Na'am.
Farko da iyaye sun kira, ya kamata iyaye su duk wanda ke da a gabansa ya tabbata cewa ba gidan ƙwallo ƙare ba. Lallai ya kawo shi dinga ɗiban karatun Alƙur'ani dan shi da za a amfani shi ko da bai shi.
Na'am.
Eh, wannan shi ne kira gare su, dole ne wajibi a jawo hankalin su matasa, saboda abin da ke ko da abin da ke faruwa yanzu. Kaga lamarin ya ina lafiya ya juna. Matasa mafi yawanci ya ga rashin wannan abin da ba a sa su yi, sun saba kansu wani aiki kuma aiki kuma ba mai kyau ba ne. Amma aka jawo su jiki, aka nuna su ga hanyar da manzon Allah ya ce a bi, aka sa musu san abin, to Allah da daga komai an daina komai Allah da sai da alheri, alheri Allah.
Alhamdulillah. To me fatan ka na gaba ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya?
Alhamdulillah, to ai Kano jiha ta ce.
Na'am.
Iyaye na 'yan wani jihar ne, kakanni na 'yan wani jihar ne.
Na'am.
Wato ina Kano fatan alkhairi. Allah Ubangiji ba mu zaman lafiya. Ya ba mu shugabanni na gari.
Amin.
Wanda suke kuma Ubangiji ya riko da hannayensu zuwa ga abin da ke daidai.
Na'am.
Kawai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. To alhamdulillah.